Kamar yadda kuke gani, time ya kusa ƙarewa. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel ɗin, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ok, mu je kai tsaye cikin bidiyon namu.
Wabarakatuh. Kamar da kuka gani title ɗin bidiyon nan, na ce kowa ya samu ya yi rijista faka faka, just saura kwanaki ne kaɗan suka rage. So in short, bari mu wuce cikin bidiyon. Wannan wani sabon project ne wanda waɗannan PP11 wanda suka yi project ɗin Pixel last week su ne suka sake sakan shi, wanda ko ta link ɗin Pixel ɗin da zaka iya shigan shi ka je ka yi rijista. So just bari mu fito gaba ɗaya dai kawai muku abun dalla dalla yanda za ku yi abun normal ku fahimce shi. Farko idan ka shigo, idan ka tashi zaka shiga Binance naka, sai ka ɗauko link ɗin wallet address na ETH wanda aka rubuta portal da shi. Ka gane? Wanda kuka zaka rubuta portal misali kamar haka, sai ka taɓa. Wanda Binance ɗin su yake ba su matsala baya buɗe musu gaba ɗaya, za ku yi amfani da Glo saboda akwai ɗan error tsakanin Binance ɗin da gwamnatin Najeriya. So za ku dai iya aiki da Glo kawai. Yawwa, za ku yi aiki da Glo ne, SIM card ɗin da za ku sayi da datan naku, sai ku yi aiki da Glo. So yanzu bari mu yi searching portal. Portal, sai ka taɓa searching kamar haka. Yawwa, idan ka taɓa searching kamar haka zai ta nuno ma wa'innan rubuce-rubucen. Abin da za ka yi nan inda nake motsa hannu nan ƙasa, ƙarshen ƙasa nan inda nake motsa hannu na ɗan farin abun nan, sai ka taɓa kanshi inda aka ce deposit portal ɗin nan. Yawwa, idan ka taɓa zai nuna nan, sai ka taɓa nan inda aka ce deposit ERC. To a nan za ka zo nan ƙasa, sai ka taɓa nan copy ɗin nan, alaman copy, ga ɗan alaman copy a nan wurin, sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa shi, ka yi copy wallet address ɗinka kenan. Sai ka zo ka ɗauki shi link ɗin da zan ajiye link ɗin a ƙasan wannan bidiyon, sai ka je ka taɓa a nan ƙasa wurin comment. Sai ka zo ka kawai sai ka taɓa link ɗinka na wanda zai kai ka shi wancan wuri ɗin. Ka gane? So sai ka zo ka, yanzu ni ga link ɗina a nan, sai in taɓa haka. Sai ka taɓa ka sai open. Sai ka ɗan jira kaɗan. So wannan airdrop ɗin kwana 6 ne kaɗai ya rage mai yanzu haka. Kwana 6 ne ya rage mai. Nan in ya kawo ka nan haka, sai ka taɓa nan inda aka ce airdrop ɗin nan, ga nan presale, ga airdrop, sai ka taɓa nan mai blue ɗin rubutun nan inda aka ce airdrop, sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa shi haka zai kawo ka nan wurin, sai ka saka ETH address ɗinka, address ɗin da ka kwafo a Binance naka, sai ka sake shi haka. Yanzu ni na kwafo shi, na sake shi, sai ka taɓa claim kamar haka. Kana taɓa claim a nan zai nuna ma 200 portal. 100 portal. Idan ka referring ko da mutum ɗaya ne, za su ƙara ma adadin ka da ƙarin guda 100. Kowanne guda 100 yana daidai da $2.5 ne. Kowanne guda 100 yana daidai da $2.5. So amma withdrawal ɗinsa sai wannan countdown ɗin ya ƙare. Withdrawal ɗinka zai sauka zuwa kan account ɗinka. Wannan countdown da suke yi sun ce saura kwana 6. 29 ga watan nan za su rufe shi. So in ka kalle shi ma bayan kwana 6 nan, so ba bare ma amfani ba. Kowa sai ya samu ya je yayi. In yayi kuma bayan sun kai sun haura irin kamar 500 ko 700, sai ka yi withdraw ɗin kayanka. Kana withdrawal za ka jira zuwa ranar da za su sake shi, ranar da za a ƙarar da presale kenan, 29 ga wata, za su sauke maka kuɗinka a Binance. Kada ku yi wasa da shi saboda kun ga yanzu haka gashi nan wancan wanda muka kawo muku Pixel ɗin nan, gashi nan shi ma nasu ne. Ina yake? New listing. Kun gan shi nan. Kwanan shi 3 da listing, gashi nan. Yanzu ya yi plus 7% ma. Kaga da bamu sai da namu ba ma yanzu haka, da ƙarin kuɗin da zamu samu ya haura $220. So kowa sai ya samu ya je shi ya yi register na yanzu.